Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji auren Sadiya Haruna ya zo da sabon salo, inda ya ɗauki hankulan ma'abota shafukan sada zumunta. Bayanin auren jaruman TikTok Sayyada Sadiya Haruna, wacce ta ɗauki hankalin ma'abotan shafukan sada zumunta, ya ɗauki sabon salo. Idan mai kallo bai manta ba, Hausa Info ta kawo rahoto kan yadda Sadiya Haruna ta sanar da sabon aurenta, wadda ya ba wa ma'abotan social media mamaki. Abinda jama'a ke tambaya a nan shine, shin ta yi idda kuwa? Domin kwanan nan tsohon mijin Sadiya Haruna, wadda ɗan siyasa ne a jihar Borno kuma tana kiransa da Best Choice, ya yi wata sanarwa a shafinsa na sada zumunta inda ya bayyana cewa a daina danganta shi da Sadiya Haruna. Cikin Turanci yana cewa, "Stop relating me with Sayyada Sadiya Haruna. She is not more my wife, and as you all knew, whoever related with her, at a long run she want to have a drama with a person on media. Well, as you can see, I know myself and I don't have time for this nonsense." Yana cewa ku daina alakanta ni da Sayyada Sadiya Haruna, ba matata bace, kuma kamar yadda kuka sani, duk wanda ya dangantaka da ita so take yi su yi drama da mutumin a shafukan sada zumunta. Kamar yadda kuka gani, na san kaina kuma banda lokacin yin wannan. Wanda hakan yasa jama'a suke tunani a lokacin ne suka rabu, amma wasu rahotanni da suka bayyana cewa Sadiya Haruna ta ce tun a watan Oktoba suka rabu da mijin natan. Shin wa Sadiya Haruna ta aura? Kai, har yanzu jama'an social media ba san da wannan ba. Aminu J Town ya bayyana cewa ya san komai domin da shi aka kulla komai, kuma ya tabbatar da cewa Sadiya Haruna ta yi aure, sannan ya kira wani da suna Kilishi, inda ya yi addu'a cewa Allah ya sa gidansa ne.
Ku zo in gaya muku wane ne mijin Sayyada Sadiya Haruna. Ana ta kace na ce Sadiya ta yi aure, ba a san mijin ba, ba a san mijin ba. To mu mun san komai saboda da mu aka kulla. Sadiya dai ta yi aure, Allah ba da zaman lafiya. Kai kuma Kilishi, muna maka addu'a Allah ya sa gidan zaman ka ne. Wannan aure da aka yi, Allah ya sa ka zauna. Sadiya, muna taya ki farin ciki. Allah ba da zaman lafiya. Kai kuma ina yi barna bari. Allah sa gidan zaman ka.
Alamin G Fresh, wanda ya kasance tsohon mijin Sayyada Sadiya Haruna, ya bayyana cewa ya sake dawo da Sadiya Haruna, inda ya nuni da cewa Kilishi da J Town yake magana a kai shine. Sannan ya ce makiya sai dai su yi haƙuri, domin kuwa Sadiya Haruna ta dawo a matsayin matarsa, inda ya bayyana cewa Sadiya Haruna so take a ɓoye maganan, amma shi zai bayyana.
Oh, alhamdulillah, makiya dai sai ku yi kunya, ku yi abin da za ku yi. An mayar da auren mu ni da ex-wife ɗita. Wato da kuka ji Aminu J Town ya ce Kilishi, ni ne Kilishin, ni ne Kilishin da kuke gani na. Kun gane? Yauwa, ita ce tace mun ɓoye sai na zo Kano miyo mutane surprise, amma ba zan ma ɓoye ba. Kawai kawai muna na gode sosai, na ga ana ta mana murna. Yauwa, ita kuma za ta ci gaba da ɓoye ni ma ba za a ganni ba. Yauwa. Kano State Material.
Maryam Nicki Minaj, matan Al'amin G Fresh ɗin, ta tabbatar da haka, inda ta yi addu'a Allah ya ba wa mijinsu damar yin adalci a tsakaninsu. Cikin bidiyon da ta saka a shafinta na sada zumunta, an ga Maryam Nicki Minaj da mijinta Al'amin G Fresh suna shaƙatawa kamar a restaurants ko hotel. "Alhamdulillah, Allah ya baka ikon adalci a tsakaninmu," haka ta rubuta akan bidiyon yayin da suke sharban soyayya kamar yadda kuke gani. Sai dai Sadiya Haruna ta musanta bayanin Al'amin G Fresh, inda ta gargaɗe shi cewa ya kama kansa. "Kar kashe min aure, ana ta kira na a waya an ga kayi bidiyo wai na maida ka, please ka kama mutuncinka." Haka Sayyada Sadiya Haruna ta rubuta a shafinta yayin da take wa Al'amin G Fresh martani. Hakan kuma Sadiya Haruna an ganta a wani bidiyo inda ta rubutun cewa, "Alhamdulillah, off to my husband." Ma'ana Sayyada Sadiya Haruna ta shiga hanya domin ta je wurin mijin nata. Wadda masu bibiyanta sukan tambaye ta da cewa shin wurin G Fresh za ta je, ta ce za ta yi karansa idan ya ci gaba da yi mata haka. "Kin tafi wajen G Fresh kenan, ya ce ya maida ke, Allah ya bada zaman lafiya." Sadiya Haruna ta maida martani, "Karya yake wallahi, kuma idan ya ci gaba da yin haka zan yi karansa insha Allah." Abin da ya sake ba wa mutane mamaki shine bayan da Sadiya Haruna ta sanar da ɗaurin aurenta, haka zalika shi ma Best Choice ɗinta aka gan shi a wani bidiyo inda yake cewa alhamdulillahi, cikin malin malin aka gansa, ma'ana shi ma an ɗaura masa aure. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.